صل على محمد.
To, kamar yadda aka sani, shi wannan program ɗin da Harisawa suka shirya na Katsina Unit domin tunawa da waƙi'ar da ta faru ta Janar Muhammadu Buhari la'anatullahi alaihi. To, kasanto wannan za mu ɗan ji abin da ya faru wurin 'yan uwanmu wanda suka samu kansu a wannan. To, Malam Suleiman, muna ma barka da zuwa, insha Allah. Da farko za mu zo mu ji gabatar da kanka, insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, da farko dai sunana Suleiman bin Falalu, shine wanda aka fi sani na da shi a cikin 'yan uwa baki ɗaya. Kuma ni haifaffen garin Katsina ne a unguwa Masanawa. Wanda kenan.
To, insha Allah. To, tambaya ta farko, Malam Suleiman, a ina ka samu kanka a lokacin wannan waƙi'a kuma ya ka kasance, insha Allah?
Gaskiya ne. To, alhamdulillah, na samu kaina ne a gidan Sayyid Hafizullah kuma to,
اللهم صل على محمد.
Gaskiyar magana, lokacin da labari ya zo mu ga abin da ke faruwa a ainihin Husainiya, mun shiga jimami sosan gaske, don hankalinmu ya tashi sosai matuƙa. Kuma abin da muka ɗauka iyaka abin zai tsaya can wuraren. Duk da ke daidai lokacin an zo ana ɗaukar wasu ana ainihin kaiwa can Husainiya ɗin. To, har ya kai ga lokacin da babu damar da za a iya shiga Husainiya ɗin. To dole 'yan uwa duk wanda suka to na nesa ne da na cikin garin Zaria aka zo aka tare a nan Gyallesu. So a lokacin ba ni ne sarkin gida ba a gidan Harisawa, amma ya kasance ina da kamar misalin wani girma sosan gaske a abin gan, saboda shi kusan wanda ke kula da gidan Harisawa ɗin, mu ne wanda ke dafa mashi, da ni da Siraju, Siraju Dogo kenan. To ana nan ana cikin wannan yanayi, abubuwa dai sun fara rincaɓewa sosai saboda Gyallesun ta ɗauki mutane over, musamman sistoci sun fi yawa sosan gaske. Ko haka suka yi dahihi a nan ko gidan Sayyid a daidai lokacin kimanin ƙarfe kusan 3 zuwa 4 sai da ya fito. Dama ranar akwai bikin sa tuta. To ya fito ba mu san inda zai je ba. Nan sistoci suka kama kuka. Sai da kakkate kakkate suka kewaye motai. To cikin wanda suka tafi ya har da ni. Da muka aka fita, ko da ke daga baya da ni, amma sai aka canza saboda yanayin in aka bar gidan Harisawa ɗin ba kowa, ba a san masu shiga da fice ba da sauran su abin ga, saboda kusan mu ne muka san duk Harisan da ake tare da su. Sai aka ce to ni in yi haƙurin sa amma in ba da mutanen da za a tafi tare da su. To malam na fita ya shiga mota ya tafi. Duk mun ɗauka mu ma kanmu gaskiya Husainiya zai tafi saboda yanayin da ita Husainiya ɗin take. Shi wannan abin shine fita da mu hankali. Amma daga ƙarshe yana fitowa sai ya tafi Darul Rahama. A lokacin da ya je yana fita daga unguwai aka karkata aka tabbatar da Darul Rahama zai tafi, sai ƴan uwa hankalinsu kuma ya dawo cikin kwanciyar hankali. So kamar wanda suke tare da Sayyid ɗin sun ce lokacin da ya je aka ɗan yi ziyara ɗan kekewa, lokacin ana gina kamar kaburra ƙwara biyu na dama ita asalin waƙe an fara ta ne a wani ƙauye nan Zaria. Ya iske ana gina kaburra guda biyu, sai ya gwada wani wuri tana a gina kaburra ƙalla kusan guda 30. Har ƴan uwa suna ta mamaki, to ya da kaburra 30. Ana ta mamaki. To kuma haka aka ci gaba da gina ainihin abin gan. Ana nan cikin lokuta guda kaɗan sai malam ya dawo. Don sistoci aka ci gaba da murna da jin daɗi da sauransu. To haka dai aka ci gaba da ainihin zama. Don ban manta sistoci nan bakin dandamalin na gidan malam nan suka ci abincin dare, suka ci abincin rana, suka yi sallar magariba, suka yi sallar isha, suna nan zaune ba inda suka je. Su kuma ƴan uwa dai ana ta yin abubuwan dai da ya kamata. To kimanin ƙarfe 9:30, ruwaya da tafi ƙarfi ƙarfe 10 mun gama, ni ban manta na gama sallah. Abinci na ɗauko zan ci, na ce bari ma dai in ɗan huta. Ina zame kafaɗa ta ƙasa sai muka ji halbi. Aƙalla halbi ya fi 1000 kala daban daban. To ai yunƙurin da muka aka hito, to hito da har yanzu ba a ƙara haɗuwa da juna ba. Wasu sun yi shahada, wasu kuma har yanzu ba mu da labarin juna.
To a lokacin da muka hito baki ɗaya sai muka yi haza a can bakin gate da ake cewa Badalin, wato gate ɗin shigowa ita ainihin unguwar da shi Said ɗin yake. To zuwa ke da wuya, dawowa da ake da shahidi ake dawowa. To haka aka kama fa. Tun ana ɗauko ƙwara ɗaya, ƙwara biyu, a ɗauko casualty haka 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 dai. To abu dai har ya kai ga ba adadin da ake ɗaukowa ɗin. Tun ana ɗaukowa har ya kasance ba a iya ɗaukowa. Saboda ɗan lokaci kaɗan nan gidan Harisa aka cika shi da shahidai. Ɗakunan ina ga aƙalla akwai ɗaki kusan biyar sun cika da shahidai. Nan tsakar gidan ya cika. Aka kai gidan Malam Maina can ma ya cika da shahidai. Aka kai gidan Said inda yake zama ɗin nan ya cika. Aka duƙo gida aka zuba, aka zo wani masallaci na opposite da gidan jagora shi ma ya cika. Ko ina ya cika. Su magana cewa to lalle wannan abin azimin ne. So haka aka dinga yi cikin dare ɗin nan. Duk da yake duk abin da suka iya yi da shahadatar da ƴan uwa da wani sun kasa shigowa ainihin ita unguwar Gyallesu ɗin. Ɓoye suke. Kawai sai dai kana tare da mutum kawai kaga mutum ya faɗi. Ba a san ta inda halbin ta ko ina halbin fitowa yake yi. To haka dai aka ci gaba da wannan abu dai. Ƴan uwa dai suka yi tsaya suka jajirce. Duk inda ake tunanin za su shigo to an je an toshe ƙofai. Dama meye manufarsu? Jagora. Su kuma ƴan uwa abin da suka tsaya to lalle kan ba za a kai ga jagora ba sai in babu mu. Kuma gaskiyar magana Allah ƴan uwa sun taka rawar gani sosan gaske, especially musamman sistoci. Dan gaskiyar magana Allah na yaba musu sosan gaske. Saboda gaskiyar magana Allah ƙila da ba da sistoci ba ƙila ina gaskiya da an samu wani abu daban haka. Saboda yadda suka shajja'a su ƴan uwa da sauransu. Don ban manta lokacin da ina da kusan karayya haka da wani halbi da bai taka kara ya karya ba, na yi zaune ina gefe guda ina ta tunani. Wata sista ta zo ta ce, "Ya aka ne brother, an halbe ka ne?" Ni da ban iya ce mata komai ba. Nan ta yago hijabi ta ta ɗaure min hannu, ta ɗaure ciwon, ta ja hannuna. Muka je ta ajiye ni wani wuri. Ta ci gaba da bani abin da ya kamata a yi. To haka. Kuma duk lokacin duk inda zaka motsa dai zaka ji su sistoci ne suna kira, suna shajja'a mutane. To kusan dai abin da ɗan yi abin ga kenan.
To insha Allah Malam Suleiman. To tambaya ta uku sai mu ji Malam Suleiman, wace irin gudunmawa 'yan uwa suka taka, suka ba da, musamman Harisawa a yayin waƙi'ar Gyallesu?
To alhamdulillah, ƴan uwa gaskiya magana Allah ba da gudunmawa sosan gaske. Ƴan uwa kowane janibi sun ba da gudunmawa. Amma dai wanda suka fi ba da gudunmawa kamar da kace gaskiya magana Allah ba kamar Harisawa. Saboda a lokacin da komai ya rincaɓe, komai ya dagule, ba batun abin, amma su ƴan uwa su Harisawa suna aƙalla jagoranci. Saboda duk inda zaka je, duk santar da zaka je, zaka iske akwai Harisawa, sannan kuma akwai mai ba su umarni. Sannan kuma duk da aka shiga halin ƙaƙanikayi, kowa mafita yake nema. Wurin wa ake neman mafita? Harisawa. Don duk inda zaka ji kururuwa zaka ji wai ina Harisawa, ban mantawa. Wannan ya yi min tasiri sosan gaske. A lokacin da aka kunna wuta tana ci muna gidan Sayyid, wuta tana ci sosan gaske a gidan Malam Maina saman bene. Sai muka ji kuwar Harisawa, sistoci. La ilaha illallah, wuta, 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 wai ina masu ceto, ina Harisawa ne, ba Harisawa, ba kaza kaza, Harisawa kawai ake kira. Wanda muke tare da su na ce musu to ya za a yi? Aka yi shiru. Na ce mu fita. Kuma daidai lokacin da mun fito sojoji ne akwai su dan zagaye suke da inda muke. Muna kallon su, muna jin duk maganganun da suke, muna jin ammunition da suke sanyawa, muna jin irin yadda suke maganganu, ba abin da ba mu ji. Muna ganin su amma dai Allah ta'ala ya hana su gan mu. Kuma inda muke kewaye wutar ci take ta kama ma saman. Na tashi na ce gaskiya hita za muyi. Na kama ƙyauren in buɗe saboda wuta ta buge shi ya datse ya cije. Na kasa jawo shi. To da yake akwai wani ƙarfan da muke tare da shi, shi ya kama ƙyauren ya hizgo sai muka hito. Haka kuma muna hitowa muka haɗu da su. To da yake Zaria da yake ka san su ginin su ba kaso suke jingina da juna ba. To kawai sai muka ɗan yi round haka muka abin gaɗin su. Muka je can gidan shi Malam Maina ɗin. Wasu suka hau saman benen suka shiga cikin wutan. Sun je su buɗe ƙyauren to an datse ba su san inda suka abin gaba suka gangaro saboda kar wutar ta kama su. To da suka gangaro sai muka dawo baya sai muka ce musu ta window kenan muka ce su jeho yaran da suke tare da su. Suka dinga jeho yaran. Muka ainihin caɓe muka jingine su gefe guda.
Sai nan kuma muka canza shawara, to yanzu ya za a yi da su? Kawai su ma su duro mana. Suka riƙa duro haka dai muna ba za mu iya riƙe su ba, amma dai Allah aƙalla za mu rage musu wani raɗaɗi na kasa faɗo ƙasa. To haka suka riƙa durowa, muna rage musu wannan raɗaɗi. Muka gama tara su. Ina ga ta kusan biyun ƙarshe ce ko ta ƙarshe ita ce tana durowa aka ɗan samu matsala ta karya ƙafa haka. So amma duk da haka nan dai akwai wani bango shi ma muka rage mai tsawo, muka ci gaba da aza su, muka tura muka sanya su wani gida kenan. Bacin mun gama sanya su gidan, muka ci gaba da miƙa musu yaran. To a lokacin da muke miƙa musu yaran, shi ma ina ga yaro ko na ƙarshe ko na biyun ƙarshe, wani abu dai mai kama da haka, yana dai cikin na ƙarshe. Shi ma muna miƙa shi bai kai ga hannun mahaifiyar tashi ba, shi ma harshashi ya zo ya yanka shi. Ƙarshe dai haka dai ta aka abin ga. Sai sista ɗaya irin masu nauyin nan ne, ita ba mu iya aza ta saboda an yi ni ba ci ba sha. Dama kafin waƙi'a ɗin ranar an tashi da matsalar ruwa gidan. Tun daga gidan sai da na gidan Harisa ba ruwa ko kaɗan, babu ruwa. Dama muna ta tunanin ya za a yi goben Allah kan wurin abinci da sauransu. To haka wannan abin ka sai ƙara rage musu ƴan uwa gaskiyar magana Allah abin ga saboda ba ruwa ba abinci kusan kwana 2 3 ɗin nan. To ita ma dai muka rasa yadda za mu yi da ƙarshe dai ta yi dariya muka yi ban kwana. Sai kawai mutum mu bi ta kan mu damu. Juya da muke muna kewaya haka sojoji na zuwa wurinta. To ne mun dai ji ƙarar halbi, ita ce ba ita bace ba, Allahu a'lamu. Su haka. Kuma lokacin muna tahiya dai muka haɗu da su malam na Potiskum da malam Muktar. Su ma suna kira ina Harisa suke, wai ina Harisawan suke ne? A tsaka ta malam a ina ai kaza kaza aka dai ƙarshe da aka samu da aka abin ga. To Harisa sun taka rawar gani gaskiyar magana Allah sosan gaske. Saboda wani abin ya canza min tunani sosan gaske. Ya kamata a ce ko ba kuma shi Harisa ya shiga taitayin shi. A duk lokacin da ake waƙi'a, magana Allah wai ba ɗan uwa ba hatta da malaman magana Allah ɗaukin Harisa suke nema. Ɗaukin Harisa suke nema. Saboda za ka ji ko ina Harisawa. In aka fahimci kai Harisi ne to da wuyar gaske mutum ya abu haka na ranar sai ya zo ya tambaye ka me ya za a yi. In kuma a santa ce aka zo aka ajiye ku ko wani abin ga umarnin Harisa ake bi. Duk da yake an shiga yanayi sosan gaske, duk da yanayi ya kai ga an zaɓe kawai kowa aiki yake yi, amma Allah aƙalla su Harisa suna da tsari. To Harisa magana Allah sun ba da gudunmawa a waƙi'an nan sosan gaske. Don haka ya kasance mafi yawan shahidai za ka ga cewa Harisa ne. Kuma mafi yawan da aka kama Harisawa ne. Don ban manta ina ga cell ɗinmu da muka zanna a wurin 'yan sanda mafi yawan duk Harisawa ne wurin 'yan sanda ɗin. Kaf ɗinmu duk Harisawa ne. Wannan kenan.
To, insha Allah Malam Suleiman, tambaya ta ƙarshe shine musamman kai da ka samu kanka gidan yari, wane irin darasi ne kuka ɗauka musamman da kuka samu kanku tare da Sayyid Hafizullah?
Na'am. To gaskiya akwai darussa da yawan gaske wanda ma yanzu wasu ma yanzu haka suke faruwa, yanzu ake aikata su. To sun yi mun barazana da ainihin zuwa gidan yari tun muna wurin 'yan sanda, wato ban manta an kama mu ne ranar Lahadi kusan gab da mangariba. To ƙarshe dai ina ga an kai mu bariki ana sallar mangariba. Muna zuwa muka ce a ba mu ruwa muyi sallah, suka ce ba mu sallah ne. Ai an ce musu ba mu sallah. Kafirai ne. Dan ana sallah ma suna ta ɗaukar hoto, sun abin na ba su, ya ba su mamaki yadda suka ga muna sallah. To da ƙarshe dai na aka suka dinga cacar baki dai har dai su ma rigima ta zo ta ɓarke tsakaninsu. Wasu na cewa a sake mu, wasu na cewa a'a kawai a kashe, wasu na cewa a kai 'yan sanda. To haka. To da ƙarshe dai suka ɗauke mu kimanin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 na dare aka tai da mu Kaduna. Daga can bayan aka tsinke da mu sai State CID. Can kuma dai ba a bari mu ba kwana ba, nan aka yi posting ɗin police station daban daban. To haka dai muka ainihin samu kuma to daga ƙarshe dai to tun nan a wurin 'yan sanda ranar da za a rubuta mu statement suna son mu yi ƙoƙarin mu ce mu ba 'yan Shi'a ba ne ba. To kuma cikin hukuncin Ubangiji hatta da wanda ma bai san inda yake ba, da aka je wurin statement ɗin shi sai statement namu ya kasance kamar kusan iri ɗaya. Saboda abin da wancan ya faɗa wancan ba ma wanda muke state ɗaya ba. Kamar misali a ce misali wasu suna CPS, wasu suna ɗan ɗagoro. To za ka cewa maganganun mu duk iri ɗaya ne. To shine suke mun barazanar cewa za mu je gidan yari. Ka taɓa zuwa gidan yari ne? To can za a tura ku. To lokacin da muka je gidan yari an masu farfaganda su ma sosan gaske su mazan nan da muka sama. An ce musu za a kawo wasu mutane sun fi Boko Haram haɗari, cin naman ma mutum suke, kashe mutum ba wani abu ba ne ba da sauran haka dai aka cika su. Don haka wasu Suka yi hijira daga salasalan da za a sanya mu. Sai dai muka iske wasu dai 'yan ƙwarori, mun dai iske mutane da, amma dai kamar su 'yan asalin suke ba mu labari, sun ce mafi yawan wasu sun hita sun bar wurin ne saboda yadda aka ba da labarin mu. To tun ranar da aka yi kimanin da mangarba dai muka shiga, to duhu ya fara, aka tura mu cikin cell. Muka shiga, kafin a fara komai aka ɗauko mu ƙa'idoji na shi zaman cell ɗin aka karanta. To tun ma ana cikin karanta mu ma muka fara to ga namu, daga yau an gama shan taba da shaye-shayen da ake yi. To haka aka zanna dai aka ci gaba da kwana 3 suka iya fahimtar mu su wane ne su wanda muka sama ciki ɗin. To dai haka dai ƙarshe dai mu'amala mai kyau ta shiga tsakaninmu sosan gaske, wanda har su waɗanda suka guje mu suka nemi su riƙa su dawo cikin cell ɗin da muke. To wasu sun dawo da wasu dai abin gan bai abin gaba. To darasin da muka ɗauka, gaskiyar magana Allah sosai, shine ko ba komai mutum ya kasance ya maintain ɗin kanshi, ya zama mutumin kirki a matsayinka na ɗan harka. Ya zamto duk inda kake kai wakili ne na harka. Wannan ne shine ƙara tabbatar mu da cewa lalle akwai bambanci tsakaninmu da mutane. Saboda yadda muke ganin mu cewa lalatattu lalatattu, gaskiyar magana Allah mun ɗara mutane nesa ba kusa ba. Saboda yadda mu'amala ta shiga tsakaninmu, muka canza musu tunani sosan gaske. Dan har wani Kirista yana cewa wai dama cikin musulmi akwai irin ku, akwai mutane masu irin nan. Muka ce to ai mu yadda malamin mu ke son mu zama ko rabi ba mu yi ba. Ya ce ha, to malamin naku yana son ku zama Jesus ne, wato yana son mu zama Isa ne. Sai muka ce me eh, duk da ke ba zai gane ba, muka ce a'a, yana dai son mu zama almajiran Isa ɗin nan guda 12. Sai ya girgiza ce to shi na son Allah ta'ala nuna mishi malamin mu, kuma cikin hukuncin Ubangiji Allah ta'ala nuna mishi. Dan ranar da ya ga fara ganin malam haka ya gice Jesus, ya ce wannan Jesus ne, ba Jesus ɗin Jesus ne. Yana sai ta. To akwai darussa da yawan gaske, ko ba komai shi wanda ya samu kanshi prison dole ne ma ya bauta ma Allah. Gaskiyar magana Allah dole ne, ko da ba ka yi to dole ne ka yi. Ƙila in kai kaɗai ka samu kanka za ka yi tunanin tsara ma kanka abubuwan da ya kamata. In kuma tare da wasu ne kai, to ƙila za ka yi ƙoƙarin a tunda wane na kaza ni ma bari in riƙa yi. To wannan kenan. To babban kuma abin da darasin da muka ɗauka shi kasancewar shi jagora da ya same mu. Mun fahimta, mun ƙaru da abubuwa da yawan gaske zuwan shi, saboda akwai abubuwan da muke wanda muka cewa kamar lafiya lau, amma zuwan shi sai ya kasance muka gane cewa ba daidai ba ne ba. Wannan kenan a taƙaice.
Insha Allah Malam Suleiman, muna godiya, Allah saka da alkhairi. 'Yan uwa kuma su yi haƙuri, kasantuwa akwai ƙarancin lokaci. To ƙila da za su ji linkin ba linkin.